Oga Habib, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Ke Hassana. Tsayawa ta yi, tana mai sauraron abin da Farida za ta ce mata. Farida kuma ganin Hassana bata juyo ba, cikin faɗa-faɗa ta ce, "Ke dalla can, ba da ke nake magana ba?" Hassana juyowa ta yi tana kallon Farida alamun ina jinki. "Kin iya kunun gyaɗa?" Farida ta tambayi Hassana. Shiru Hassana ta yi, don ta san Habib ne ya sa Farida, shi ne ita kuma za ta sa. "Eh," Hassana ta ce ma Farida. "Yawwa to, za ki min yanzun nan, ina zuwa." Farida fita ta yi, ta yi wa Maimuna magana tana son ta ba ta kamu za ta yi kunun gyaɗa yanzu. Maimuna kicin ta shiga ta ɗibo ma Farida da yake yana cikin firiza ta kawo mata. Farida kuma Hassana ta kai mawa. Hassana amsa ta yi ta shiga kicin ɗin falon Hajiya Turai. Cikin minti 10 Hassana ta dama kunun gyaɗar ta kai ma Farida. Farida ko sai da ta kuma shafa fauda a fuskarta sannan ta ɗauki kunun gyaɗan ta yi side ɗin Habib da shi. Habib na kwance kan kushin don yunwa yake ji sosai. Farida ta yi knocking, Habib izinin shiga ya bata. Farida cikin yauƙi da kisissina ta isa inda Habib yake kwance. Ta aje kwaf ɗin kunun. Ta ce, "Oga Habib, ga kunun nan na gama." Habib kallonta ya yi kamar wanda baya son magana ya ce, "Thanks." Farida har ta juya za ta fita. Ta dawo tana kallon Habib ta ce, "Oga Habib, idan kana buƙata zan riƙa maka kullum." Ai ko Habib sosai ya ji daɗin hakan, don babu abin da yake so ya sha da daddare in son samu ne kamar kunu. Ba tare da Habib ya nuna ma Farida jin daɗin shi ba ya ce, "Eh, za ki iya yi min. Tom, ka huta lafiya, sai da safe." Farida na kaiwa nan ta fita, tana mai murmushin ganin nasara kusa-kusa. Hassana ko na nan zaune tana kallon Farida ta ɗauki kunun gyaɗan ta fita da shi. Ko ba a faɗa mata ba, ta san side ɗin Habib Farida ta nufa. Haka nan Hassana ta riski kanta cikin wani irin baƙin ciki da ɓacin rai. Haka dai Hassana ta kwanta cikin damuwar da ita kanta a yanzu bata san ta mecece ba. A haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Washegari, Hassana da wuri ta shirya ta tafi aiki. Sai dai Bili na zuwa ta hana Hassana zama. Daga ta sa ta abu ta gama sai ta bata wani. Haka dai ta yi ta takura mata da aiki. A ranar dai Hassana da gajiya sosai ta koma gida. Yau ma Bulya ne ya zo ya ɗauke ta bayan ya kai Habib. Hassana na isa gida kuma ta iske Farida tana jiran ta dawo ta yi mata kunun ta kai ma Habib. Ai ko haka aka yi. Hassana ko zama bata yi ba. Farida ta ce mata tana son ta yi mata irin kunun jiya. Hassana haka ta daure ta shiga kicin ta ɗora ma Farida ta gama yi mata ta kawo mata. Farida kuma ta ɗauka kamar jiya ta nufi side ɗin Habib da kunun. Farida tana zuwa ta yi ma Habib knocking. Ya ba ta izinin shiga, ta shiga ta kai ma Habib kunun. Yau ma kamar jiya, bayan ta aje kunun ta kalli Habib ta ce, "Tom Oga Habib, na barka lafiya, sai da safe." "Yauwa Farida, na gode," cewar Habib, don sosai ya ji daɗin kunun. Allah ya sa irin na jiya ne, ya ce a zuciyar shi. Farida kuma har za ta wuce ta fasa ta ce, "Oga Habib, ai ka fi ƙarfin haka a wajena. Abin har da godiya don nema kunu? Abin da zan iya maka fiye da 10 a rana idan kana so. Ni dai addu'a ta ɗaya gare ka, Allah ya baka mata ta nuna ma abokai irin wadda ta iya." Tsawar da Habib ya yi ma Farida ce ta sa ta yi shiru, ta fita da sauri. Habib kuma ji ya yi ranshi ya ɓaci, don ya ma manta da wata Hassana. Amma wannan mahaukaciyar tana son tuna mai da abin da ya manta da shi. Bayan sati ɗaya, Hassana kullum ta je aiki da abin da Bili ke sa ta. In dai ta samu hutu to Bili ta yi close ne, sannan Hassana ke samun hutu.
Kamar har yau Bili bata san Hassana bata wankin toilet ba. Kuma har yanzu kullum Bilya ke kai Hassana gida. Daga ta je kuma zata iske dama kunun Habib, wanda yake a matsayin Farida ta dama. Hassana har ta saba da dama kunun Habib. Farida ko tun ranar da ta yi ma Habib taɓarar zance bata sake ba. Sannan kuma ya bar sakar mata fuska in ta kai mai kunun. Kuma kullum in Farida ta kai ma Habib kunu ta fita, maimakon ta koma fat ɗin Hajiya Turai, sai ta zauna a waje ta gama danne-dannen wayarta, sannan za ta shiga ciki. Duk dan Hassana ta ɗauka a wajen Habib ɗin ta daɗe haka. Hassana yau ma ta yi kwalliyarta cikin kayan da Hajiya Turai ta sai mata. Ta yi kyau sosai, sai ɗan faɗawa da ta yi kaɗan a fuska. Hassana na zuwa Bili ta sa ta aikin da ta saba sa ta. Da ta gama kuma ta ce ta yi wancan. Bayan Hassana ta gama mopping ɗin ofis ɗin Bili, ta fito za ta fita. Bili kuma za ta shigo. Suka ci karo da Bili. Ai ko Bili ta ɗaga hannu ta wanka ma Hassana mari mai gigita ƙwaƙwalwa. Hassana dafa gurin ta yi, ta ɗago tana kallon Bili da idonta ya kaɗa ya yi jajir. Lokaci ɗaya ta ce, "Supervisor, mari kuma?" Bili cikin gadara da ji da masifa ta kuma ɗaga hannu ta wanke Hassana da mari ta ce, "Na mare ki, ki yi abin da za ki ya." Bili bata rufe baki ba, Hassana ma ta wanke ta da mari. Ji kake fas ta kuma sake wanka mata wani da ɗayan gefen nata. Ai take dambe ya kaure tsakanin Hassana da Bili. Manaja da ke ofis da sauri ya fito ofis ɗin shi ya zo gun faɗa. Amma babu yadda manaja bai yi ba ya kasa raba faɗan. Bili wata stick da ke kusa da ita ta ɗauko za ta buga ma Hassana a ka, aka samu kuskure ta buga ma manaja. Kafin ka ce me, duk staffs ɗin gurin suka taru a gurin. Sannan manaja ya riƙe Bili, Bilya kuma ya riƙe Hassana. Amma duk da haka Bili fisgewa take, ita sai ta koma ta bugi Hassana. Manaja kuma na ƙara riƙe ta. Habib kuma jin hayaniya ta yi yawa, da sauri ya fito daga ofis ɗin shi. Cikin sauri ya ƙaraso gurin da ya ga taron staffs ɗin. Habib yana ƙarasowa ya fahimci abin da ke faruwa, dan ya ga manaja na riƙe Bili tana fusgewa, tana a rabu da ita, sai ta yi ma yarinyar nan hankali. Habib kallon manaja ya yi ran shi ɓace ya ce, "Manaja, ka rabu da ita mana ta je ta buge ta ɗin. Da wa suke faɗa?" Habib ya tambaya cikin faɗa. Manaja nuna ma Habib Hassana ya yi da ke gefe rakuɓe. Habib juyawa ya yi ya bar gun ya ce, "Manaja, su saman a ofis." Manaja kallon Bili ya yi ya ce, "Bili, MD ya ce ku samai a ofis." Bili ofis ɗin Habib ta nufa. Hassana kuma ta mara mata baya. Habib na zaune ya ji knocking. Izinin shiga ya ba da. Bili ta shiga. Bili na shiga ba daɗewa Hassana ma ta shiga. Habib ya daɗe yana aikin gaban shi, sannan ya aje pen ɗin hannun shi ya kalli Bili ya ce, "Kafin mu ɗauke ki aiki, sai da aka ce miki babu faɗa. Me yasa haka ta faru?" Habib ya tambayi Bili yana kallon ta. Bili ma kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, ba laifina ba ne. Kowa yana bin doka a yanda ya kamata, amma banda yarinyar nan." Bili ta nuna Hassana. Ta ci gaba da cewa, "Oga Habib, kullum sai ta zo late, kuma tana close lokacin da ta ga dama. Shine yau na mata magana akan late ɗin da take zuwa. Shine fa nake mata faɗa, ina nuna mata ba haka ake aiki ba. Shine fa daga haka sai mari, wai ni ban isa in tsaya in faɗa mata haka ba. Wai duk mutanen da ke wurin nan babu wanda ya isa ya sa ta abin da bata yi niyya ba. Marin da ta yi min ne ya sa na rama. Oga Habib, don Allah ka yi haƙuri." Habib mai da kallon shi ya yi ga Hassana ya ce, "Ke ma mahaukaciya ko? Ba ki da hankali ko?" Habib mai da kallon shi ya yi ga Bili ya ce, "Za ki iya yanke mata hukuncin da ya yi daidai da abin da ta aikata."
Bili cikin salon munafuncinta ta ce, "Babu komai, na yafe mata, Oga Habib." Habib kallon Hassana yayi ya ce, "Roƙarta ta yafe miki." Hassana shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Oga Habib, ni ban mata komai ba. Hasali ma ita ta yi min." Bili kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, baka san ta ba ne. Ni ce za ta roƙa yafiya? Don Allah ka bar ta kawai. Ni ba sai ta roƙon ba ma. Na bar ta da halinta, za ta haɗu da daidai da ita." Habib kallon Hassana ya yi alamun ba wasa ya ce, "Ke, roƙarta ta yafe miki." Hassana abin da ta maimaita ma Habib ta kuma maimaita mai. "Oga Habib, ni ban mata komai ba. Hasali ma ita ce ta yi min." Habib sosai ran shi ya ɓaci. Wato maganar Bili gaskiya ce. Tom, wace ce ita? Hakan ya sa Habib cikin ɓacin rai ya tashi daga inda yake ya ƙaraso inda Hassana take tsaye. Ya ce, "Ke, roƙo ta ta yafe miki na ce." Ya faɗi maganar cikin faɗa yana kallon Hassana. Hassana ko tsabar takaici cikin kuka ta fara magana kamar haka. "Oga Habib, kamar yadda na ce ma ni ban mata komai ba haka ne. Hasali ma ita ce ta yi min, don haka ni ba zan iya ba ta haƙuri ba." Habib da mamaki ya tsaya yana kallon Hassana, sannan ya ce, "Ok, ke ba za ki iya ba ta haƙuri ba ko?" Hassana banza ta yi da Habib ta ci gaba da kukanta. Sai dai ta yi alƙawarin duk abin da Habib zai mata sai dai ya yi mata. Amma ba za ta taɓa Bili haƙuri ba tunda ta yi mata komai ba. Bili ko cikin jin daɗin ganin Hassana na kuka da kuma yadda Habib ya kafe mata sai ta bata haƙuri. Cikin yaudararriyar murya ta ce, "Oga Habib, don Allah ka rabu da ita. Ai dama ta ce duk wanda ke gurin nan babu wanda ya isa ya sa ta abin da bata yi niyya ba. Ni na yafe mata." Habib ko da zigar Bili ta shige shi, bai san sanda ya jawo Hassana da hannu ɗaya ba, ya wurgar da ita gefe guda yana huci ya ce, "Za ki ba ta haƙuri ko ba za ki ba ta ba? Sai na yagalgala ki a nan gurin." Hassana ko da ta ji zafin wurgin da ya yi da ita, don sosai kanta ya bugu, kwanciya ta yi a ƙasan malele tana kuka iya ƙarfinta. Tana cewa, "Wayyo Allah, Momi kaina. Wayyo Momi, don Allah ki dawo na gaji. Wayyo na gaji. Momi za su taru su kashe ni." Daga Habib har Bili kallon Hassana kawai suke. Habib kallon Bili ya yi, ran shi a ɗan ɓace ya ce, "Za ki iya tafiya." Bili kamar kar ta fita ta ji, don ba ta ji daɗin fita ita kaɗai ba, ba Hassana ba. Amma ko ba komai, ta ji daɗin yadda Habib ya yi ma Hassana. Don ko a haka, ai ya fifita ta a kan Hassana. Bayan Bili ta fita, Habib zama ya yi ya ci gaba da abin da yake yi. Hassana ta yi ƙasa sosai da kukan, sai shashsheƙa da take yi. Bilya ne ya shigo ofis ɗin Habib kawo mai lunch. Bilya da mamaki ya bi Hassana da kallo da ke kwance a ƙasa. Sai dai yanzu ta bar kukan, sai shashsheƙar kuka ita ma kaɗan-kaɗan take yi. Bilya kallon Habib yayi ya ce, "Oga Habib, wannan fa lafiya?" Bilya ya faɗi maganar a ɗan ruɗe. Habib ko kallon Bilya bai yi ba, balle Bilya ya sa ran zai ba shi amsa. Bilya ganin haka, kiran sunan Hassana ya yi a hankali ya ce, "Amaryar oganmu." Da sauri Bilya ya ja bakin shi ya rufe, sakamakon kallon da Habib ya yi mai. Dama kuma suɓutar baki da ya so yi ne. Bilya cikin sosa kai ya ce, "Madam," don ba zan iya kiran sunan Hassana kai tsaye ba. Hassana kuma da wani sassanyen bacci ya fara ɗaukar ta. Ɗago kai ta yi tana kallon Bilya. Bilya ya ce, "Ki tashi mana, akwai sanyi a ƙasa, kar ya yi miki illa." Hassana cikin ƙasa da murya sosai kamar za ta yi kuka ta ce, "Oga Bilya, ba zan iya tashi ba, kaina." Bilya shiru ya yi, tunda ba damar ya riƙe ta ta tashi. Bilya ganin hakan, mai da kallon shi ga Habib ya yi. Ya ce, "Oga Habib, ga abincinka nan." Habib sosai ya ji haushin Bilya. Wato sai da ya gama abin da ya yi niyya sannan zai ba shi abincin.
Hakan ya sa Habib ya yi banza da Bilya. Bilya ya gaji da tsayuwa, ƙarshe ya aje abincin ya fita. Don ya lura ma ya ɓata ma ogan nashi rai. To masu sauraro, bari mu dakata a.